Hausa Bakwai ke muku barka da warhaka. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun sauke. Kuskuren baya kashi na 88. Bismillahirrahmanirrahim. Kar ku manta mun tsaya a daidai inda Indo ya shigo cikin Shoprite ɗin. Hankalin Jaguwa ya kasu kashi biyu. Ya juya ya kalli Indo, sannan ya juya ya kalli inda Tanwir ta bi. To, yanzu za mu tashi a hankali. Ya sake waigawa ya kalli bayan Indo da ke tafiya a ɗan rikice, ya kamo lips ɗinsa na ƙasa yana taunawa, gumi na karyo masa bisa goshinsa. At the same time yana jin yadda zuciyarsa ke bugawa fiye da ƙa'ida. Baya jin zai iya kasadar rasa Tanwir a rayuwarsa sam. Bai so ya haɗu da ita ba. Da kuma ya san da zuwanta, da babu abin da zai sa ya fito wannan aikin a yau, da ya haƙura da duk abin da za a samu. Domin kuwa son da yake wa aikinsa, rayuwarta ta fiye masa. Cikin tsananin tashin hankali ya soma tafiya cikin sassarfa yana magana ƙasa-ƙasa. Duk kuna ji na? Suka haɗa baki gurin amsawa da eh. To ku sa ido sosai akan Indo da waɗancan mutanen guda biyu na ɗazu. Ya karya ya bi hanyar da Tanwir ta bi, tana ƙoƙarin karya wani layin ta samu guri ta laɓe. Ƙirjinta na dokawa da matsananciyar ƙarfi don ta lura kamar ya biyo ta. Duba-duban neman ta yake amma babu ita, babu alamunta. Ɗaya bayan ɗaya yake shiga gurin sayayyar amma still bai ganta ba. Don haka shi ma ya yanke shawarar ya samu guri ya ɓuya. Leƙo da kanta ta yi, ta duba hagu, ta duba dama, ba ta gan shi ba. Ta sauke nauyar ajiyar zuciya sannan ta fito ta ci gaba da tafiyarta. Bai fi taku uku ta yi ba, ta ji saukar hannun mutum a jikinta. Da sauri ta juya a matuƙar tsorace, tana ƙoƙarin buɗe baki ta kurma ihu, ta gansa tsaye, don haka ta yi shiru tare da sauke ajiyar zuciya. Ya zuba mata ido. Duk da ba asalin idanunsa ba ne, amma sai da ta ga wasu abubuwa na fitowa daga cikinsu suna ɗaura jijiyoyin jikinta. Ya ɗauki saƙon 10 yana tsaye yana kallonta, sannan ya kai hannunsa ya riƙo tsintsiyar hannunta cikin nashi, ya nufi wata hanya da mutane ba su kai kawo. Ya tsaya ya zuba mata ido, haɗa fuskar ta yi sosai tana cewa wai me haka? Sauri Jaguwa ya girgiza mata kai. Kin gani ba wani tashin hankali nake nema ba, kawai ina buƙatar ki bar nan kuma a yanzu. Saboda me kenan zan bar nan? Saboda ba na son wani abu ya taɓa min lafiyarki. Wace ce ni da zaka ce ba ka son wani abu ya taɓa lafiyata? Ya lumshe idanunsa yana shafa goshinsa da hannunsa. Ya ɗauki saƙon 2 a haka sannan ya ɗago kanshi. Kin ga malama, ki mai da hankali ki yi abin da na ce kafin raina ya ɓaci. Tsaki ta ja da ƙarfi ta ci gaba da magana cikin tsananin fushi. Ka gani fa ba na son wata matsala. Idan wani abu ya same ni me damuwarka? Kamar ya ce mata babu, amma ya kasa furta mata haka. Ya ci gaba da dubanta a tsanake. Kaga ka je don Allah ka yi abin da ya kawo ka, don ni babu ruwana da abin da ya kawo ka. Duk ma abin da ya kawo ka na san bai wuce. Cikin tsananin fushi ya sa hannu zai buge mata baki, ta kauce da sauri. Muryarsa cike da hasala ya ce wannan bakin ina mutuwar son shi, amma sam ba shi da mutunci, amma zan yi maganin sa. Wani irin kallo ta yi masa wanda ya shagaltar da shi, don bai san sanda ya so murza hannunta da ke cikin nashi ba. Wannan ikon duk na me? A yanzu babu mai maganin wannan bakin ta hanyar isa ko nuna iko sai wanda zan aura. Don haka ka tsaya a matsayinka na wanda na so a da. Tana gama faɗar haka ta zame hannunta da ke riƙe cikin nashi ta juya. Hannunsa ta ji ya riƙo ƙugunta gam, ya haɗe ta da jikinsa sosai kamar zai haɗe bakinsu guri ɗaya. Ƙarya ne Tanwir, har yanzu ina cikin zuciyarki.
Ba ma za ki iya saka wani mahaluki a cikin zuciyarki ba. Wannan zuciyar tawa ce kuma ni kaɗai. Tanwir ta lumshe idanunta tana jin yadda soyayyarsa ke sake huda jiki da zuciyarsa. Wayyo Allah Adnan, gaba ɗaya ka mamaye komai nawa, amma duk da haka ba zan taɓa sadaukar maka da farin ciki na ba. Har sai ka saduda, ka zubar da makaman yaƙinka, ka yi abin da nake so. Cikin murya mai cike da kasala ya ci gaba da magana, don Allah Tanwir ki yi abin da nake buƙata. Hancinta ta hura masa kawai ba tare da ta amsa masa ba. Za ta yi ko ba za ta yi ba? Sai dai alamunta ya nuna masa ba za ta yi abin da yake buƙata ba. Don sai ƙoƙarin ture sa take domin ta bar gurin. Don haka ya ja ta zuwa wani madaidaicin plaza da ke cikin Shoprite ɗin, wanda ake siyar da dafaffen abinci. Ya zaunar da ita akan ɗaya daga cikin kujerun da ke ajiye a gurin. Ya matso ta sosai kamar zai shige jikinta, yana shafa gefen fuskarta. Ki ji magana ta, ki zauna a nan, kada ki yi kuskuren barin gurin nan, duk rintsi duk wuya har na dawo. Ya furta cikin wani irin salo mai kashe tsantsar jiki. Bata amsa ba, ta ɗauke kanta daga kallonsa ta fuskanci masu siyar da abincin, shi kuma ya juya cikin sauri. Bata juyo ta kalle sa ba har ya fice daga gurin. Yana fita ya gyara abin kunnensa ta yadda kowannensu zai jiyo sa. Lokacin kutse ya yi, ya faɗa cikin zafin nama. Bayan fitarsa da minti 5, Tanwir ta miƙe cike da tsinkewar zuciya tana jan tsaki ta fito, sai dai bata yi nisa da opposite ɗin plaza da ta fito ta shiga tana duba agogon mata. Ƙirjinta na ci gaba da faɗuwa, wanda ta danganta faruwar hakan da ganin Jaguwa da ta yi. Duk da a nata bata ɗauka operation ya zo kasancewar shi kaɗai ta gani. Kai tsaye cikin inda aka tanada domin yin shopping ya shiga, bayan ya karɓi baƙar jaka a hannun ɗaya daga cikin yaransa. A cikin gurin ya haɗu da mutanen da ya zo domin su. Hannu ya miƙa musu ɗaya bayan ɗaya suka gaisa, sannan ya ɗan waiga hagu da dama don a ɗan tsorace ki. Amma fahimtar babu wanda idanunsa ke kansu, ya saki jikinsa sosai ya buɗe jakar hannunsa ya ciro leda ɗaya ta koken ya miƙa mutum ɗaya ya karɓa tare da ciro ƙaramin wuƙa a gaban aljihunsa. Ya tsaga ledar ya ɗiba koken ɗin kaɗan ya kai bakinsa domin tabbatar da mai kyau ne ko akasin haka. Jinjina kai ya yi alamun ta yi, don haka ya miƙa masa ya mayar inda ya ciro ta, shi kuma ya miƙa masa jakar da ke ɗauke da maƙudan kuɗaɗe. Shi ma Indo ya buɗe ya tabbatar da kuɗaɗen ne a ciki, ya sake miƙa masa hannu sannan suka fito a tare. Indo ya yi hannunsa na hagu yayin da fararen fata suka yi na dama. Daga cikin abun jin maganansu suka ji muryar Jaguwa yana cewa, duk ku ankare fa, ga su nan da alama sun gama kasuwancinsu, kada ku yi harbi har sai idan na ce ku yi. Jakar da ke hannunsu kawai muke buƙata, sannan mu yi ƙoƙari jami'an tsaro su yi gaba da su. Idan sun ƙi su bayar ne kawai zan iya cewa a yi wani abu a kai. Indo na tafiya kawai ya ga kamar ana bin sa a baya, ya waiga bai ga kowa ba. Ya sauke lallauyar ajiyar zuciya ya sake riƙe jakar kuɗinsa da kyau ya canza hanya ɓangaren waɗancan mutane. Su ma Anas ne da Kamil har ma da su Jubi ke biye da su a baya, duk inda suka bi suna biye da su. Tafiya kaɗan Indo ya yi kawai ya ga mutum a gabansa tsaye yana kallonsa. Ta gabansa tsaye yana kallonsa, Jaguwa bai tsaya wata wata ba ya ɗaura masa bakin bindiga a goshinsa. Wata irin firgita ya yi ya shiga zazzara idanunsa. Ya juya da niyyar guduwa, nan ma ya ga mutum biyu a bayansa duk riƙe da bindiga. Nan take hankalin babban yaronsa, wanda kuma ya kasance ƙani gare sa, ya tashi. Domin idanun shi na kan yayansa a bisa yadda suka tsara. A tare ya waigo hagu da dama bai ga alamun polisawa ba. Hakan ya tabbatar masa da 'yan fashi ne aka musu curi. Miƙo min jakar hannunka, idan kai jami'in tsaro ne gara kawai ka dangana ni da hukuma ko kuma mu sasanta a nan don za mu iya gyaro ta. Girgiza masa kai Jaguwa ya yi, ko ɗaya, mu masu amsar rabonmu ne, kawai mu ƙara gaba.
Babu da wata alaƙa da polisawa, hasali ma abokan gabar mu. Gaskiya ba zan ba ku wannan jakar ba, gara ma ku daina wannan sana'ar, ku zo ku haɗa kai da ni, ni nan zan sa rayuwarku ta canza. Ba zan iya aikinka ba, domin aiki ne da ke gurɓata rayuwar 'ya'yan al'umma. Ba zan zama silar ɓata zukata ta hanyar siyar da abin da zai saka bushewar zuciya ga 'ya'yan al'umma ba. Kai ma ina baka shawara ka daina, domin kuwa gara harƙallata a kan taka. Sam maganarsa bai sa farin ciki ya mamaye zuciyarsa ba, sai ma duhu da ya gilma a ƙirjinsa. Ka bani jakar kuɗin, ya sake maimaita maganarsa yana miƙo masa hannunsa. A tare daga inda yake a maɓoyarsa ya saki harsashi guda biyu. Nan take Jaguwa ya juya a matuƙar firgice. Sauran mutum biyu ɗin da ke tare da shi suka zagaye sa suna duba ta inda harbin ya fito. Ƙanin Indo ya nuna kansa domin su san ko waye. Mutum biyu suka biyo sa kamar iska ya bi wata hanya, a nan ma ɓoyewa yayi yana kallon su. Wurin ne ya hargitse da hayaniyar mutane, kowa ya fara neman ta kansa, wanda hakan ya ba wa Indo damar kwasa da mugun gudu riƙe da jakar hannunsa. Jaguwa ya biyo su a guje, shi jakar kuɗin yake buƙata da ya ajiye ta, sannan ya ga sun shiga hannun polisawa, shikenan sun gama da shi. A can ɗayan ɓangaren ma Anas biye yake da mutane guda biyu, inda mutum ɗaya ya bi wata hanya nan kowannensu ya rabu gida biyu, wasu suka bi mutum ɗaya, Anas ya bi mai riƙe da jakar koken. Cikin haka Jubi da Kamil suka biyo hanyar da Anas ya bi tare da cire abun kunnensu. Wannan dama ce Kamil, kar mu bari ta suɓuce mana, cikin ni da kai duk wanda ya samu damar kawar da shi kawai ya yi. A tare suka kaɗa kai tare da mai da abun kunnensu suka ci gaba da tafiya cikin sauri. Cikin haka suka hango Anas ya yi nasarar harɗe ƙafafun mutumin tare da saita kansa da bakin bindiga. Da kai Kamil ya yi wa Jubi alamar ya harbe sa, aiko babu wani ɓata lokaci ya saita kansa da bindiga zai harbi ƙeyarsa, yayin da shi kuma Kamil ya kalli bayansa saboda tsaro don kar wani daga cikin yaransu ya gansu. A daidai lokacin Sky ya sanyo kai, ganinsa ya sa Kamil ya riƙe hannun Jubi ya yi ƙasa da shi ya harbi ƙafafun mutumin. Anas ya juyo da sauri cikin tsananin firgici, sai dai ganin su su ne a bayansa ya sa ya samu nutsuwar zuciya ya mai da hankalinsa ga ƙafafun mutumin da ke gabansa. Jini ne ke zuba kamar an yanka ƙaramar dabba. Oga, ya kuka tsaya a nan? Ku zo mu ƙarasa, ya faɗa tare da wucewa ya ƙarasa inda Anas yake, wanda ya nasarar karɓar jakar hannun mutumin. Ya kalle su ɗaya bayan ɗaya yana cewa, waye ya harbin a cikin ku? A ɗan rikice suka kalli junansu. Jubi ne ya ƙarfin halin cewa Kamil ne, don haka ya fuskanci Kamil. Gaskiya da baka yi harbin ba, tun da gaba ɗayanmu an ce kar mu yi, ya kamata mu dinga kiyayewa. Ya ƙarasa maganar yana cewa, mu je ko? Gudu sosai Indo yake har ya kusan fita daga cikin gurin siyayyar. Jaguwa na biye da shi yayin da ƙanin Indo ke harbin kan Jaguwa da ke bin bayan yayansa. Amma sai ya goce. Harbin ƙarshe da ya yi ne a daidai lokacin Tanwir ta sauko kai a ruɗe domin neman gurin ɓuya. Sauran kaɗan harbin ya samu kanta. Cikin tsananin tashin hankali ta saki wata razananniyar ƙara, ta yi wurgi da ledar hannunta, ta rufe idanunta da hannuwanta duka. Jaguwa ya rungumo ta jikinsa ya yi ƙasa da ita. Harbin ya samu wani guri, kusan mutuwar zaune ta yi a gurin. A gurin nan ya bar ta ta dawo tamkar mutum mutumi. Ya miƙe da sauri ya ci gaba da bin Indo. Ganin da Jaguwa ya yi ba shi da niyyar sakin jakar ya sa a lokaci ɗaya ya harbi hannunsa da ƙafarsa ɗaya. Dole ta sa ya duƙa ƙasa riƙe da ƙafarsa. Jaguwa ya ƙaraso ya tsaya a kansa yana sauke numfashi. Kanka na so na harba, ka gode wa Allah. Kuna ina? Ina wani cikin ku ya samu nasarar karɓar ɗayan jakar? Ok, mu haɗu a inda muka tsara. Kafin ka ce mai sun haɗu ta bayan layin Shoprite. Ya miƙa musu jakar hannunsa yana cewa, ku je kawai, zan zo daga baya. Amma ku bar mun wancan motar, ya faɗa yana canza wata fuskar, ya bar ainihin fuskarsa. Ya cire safar hannunsa tare da sauya takalmi zuwa slippers. Ya cire 'yar saman rigarsa, white T-shirt ya bayyana.
Sai da ya ga wucewarsu sannan ya shiga mota ya nufi cikin Shoprite ya yi parking. Kai tsaye ciki ya tsaya, ciki ya shiga cikin tsananin damuwa, inda ya bar Tanwir zaune ya nufa. A lokacin ta miƙe tsaye tana zazzara idanuwa. Gaba ɗaya mutanen da ke cikin gurin suna cikin tashin hankali. Kowannensu hanyar guduwa yake nema, don da ƙyar ma ya samu ya shigo saboda turereniyar fita daga gurin. Bai tsaya wata wata ba ya riƙo tsintsiyar hannunta. Kin shiga ruɗani ko? Tunaninki za a harbe ki. Firgigib ta dawo hayyacinta sakamakon jin maganarsa. Da saukar hannunsa, ba yanzu za ki mutu ba, sai kin cika min gida da babies. Bata damu da maganarsa ba, don a lokacin burinta bai wuce ta ganta a gida ba. Ta yi da ta sani da bata bi maganarsa ba, da yanzu ta mutu. Wasu hawaye masu zafi suka gangaro mata akan kuncinta. A nutse ya soma tafiya da ita. A lokacin team ɗin sojoji da na polisawa sun ƙaraso, inda suka iske ƙane a tare da ƙoƙarin ɗaga su domin su gudu suka cafke su, don daman an daɗe ana neman su. Kamata ya yi su haɗa da kai, kina da wannan damar ai, ki ce musu wani abu mana. Tsaki ta ja tare da fisge hannunta cikin nashi ta nufi wani ɓangare a harabar gurin, sai dai sama ko ƙasa ta nemi direban da ta rasa. A ranta ta ce shi ma ya gudu kenan. Nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke, ta ciro waya ta kira layinsa, yana ringing amma ba a ɗauka. Wata mota ta gani a gabanta, bata tsaya tantancewa ba, ta buɗe ta shiga kawai. Ta ga Jaguwa zaune, ta yunƙura za ta fita daga cikin motar, ta ji ya yi locking ɗin ko'ina, dole ta koma ta zauna ranta a matuƙar ɓace. A hankali yake gudu a kan titi da ita har daga ita har shi babu wanda ya magana. Gara shi yana ɗan waigowa ya kalli beauty face ɗinta. Ganin haka ta kawar da kanta tana kallon titi, alamun ba ta son kallonsa. Sun yi tafiya mai nisa aka kira wayarta ta duba, direban ta ne, don haka ta ɗauka. "Ok, ka same ni a Pipeline Junction," ta ƙarasa maganar tare da discounting ɗin kira ba tare da ta kalle sa ba. "A can za ka ajiye ni." Bai ce mata komai ba har suka ƙaraso gurin, ya ja ya tsaya ya yi unlock ɗin mota. Ta buɗe za ta fita, sai kuma ta tsaya zuciyarta na dukawa da matsananciyar ƙarfin gaske. Ta juyo a tsanake tana kallonsa kamar ta yi kuka. Ko yaushe zai daina wannan aiki? Yanzu da polisawa sun yi nasarar kama shi ko kuma an harbe sa fa, me yake tunanin zai faru da ita? Tun ɗazu take wannan tunanin a kansa, amma shi gaba ɗaya bai damu ba ko a jikinsa. Da ya rayu ko kar ya rayu ba damuwarsa ba ne. Na gode wa Allah da wani mummunar abu bai same ka ba, ta yi maganar a cikin zuciyarta. Tana gama faɗar haka ta buɗe ƙofa za ta fice, ta ji ya kwanto jikinta ya riƙo waist ɗinta da hannuwansa duka. Ji ta numfashinta na ƙoƙarin barin gangar jikinta. Bata juyo ba, ta tsaya a yadda take tana kokawa da numfashinta da ke ƙoƙarin barin gangar jikinta. Ganin bata yi magana ba ya kwanto a gadon bayanta. Duk wani tunaninsa a yanzu ita ce. Juyo da ita ya a hankali, idanunsu ya tsarge cikin juna. Ya matso da ita sosai tare da haɗa fuskar su guri ɗaya. "You look pretty, Tanwir. Kin sace zuciyata da yawa ta yadda ba zan iya komai ba idan babu ke. I love you so much," ya faɗa yana lullumshe mata rikitattun idanunsa. Tanwir ta ɗan lumshe idanunta tana jin yadda numfashinta da na Jaguwa ke gauraya. Cikin murya mai cike da soyayyar ta ya ci gaba da magana. "Tanwir, rayuwa babu ke is nothing. Ba wai ba zan iya barin aikina ba ne, akwai abin da ya sa, akwai dalilai masu yawa. Idan lokaci ya yi zan bari, but for now ki bari mu yi aure." Maganar mu yi aure an wuce wannan, sai ma kana son mutum kake damuwa ku yi aure, to ni yanzu ba na son shi. Ya katse ta yana ɗaura ɗan yatsansa a kan lips ɗinta. Kar ki ɓata min rai a cikin farin ciki samun nasara nake. Kar ki sake furta min wannan kalmar. Duk ma wanda kika faɗa wa haka matsayin maƙaryaci zai ɗauke ki, domin kuwa ƙwayar idanunki kawai za a kalla a san irin mahaukacin ƙaunar da kike wa riƙaƙƙen ɗan fashi da makami. Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin haɗa bakin su guri ɗaya. Ɗan zaro ido ta yi, "Please, ba na so, kar ka sake." Bai bari ta ƙarasa ba ya ƙara haɗa bakinsa da nata ya fara tsotsa cikin wani irin salo.
Baya ji baya gani kamar wani mayunwacin zaki. Nan take jikinta ya kama rawa, ƙoƙarin ture su take dan ba za ta bari hakan na ci gaba da faruwa da su ba, amma ta kasa. Kwatar bakinta da wani irin ƙarfi ne ya ziyarci gangar jikinsa, ga rikitattun idanunsa sun sake rikicewa, sai lumshe mata su yake yi yana faman tsotson harshenta da haƙoranta. Fisge-fisge ta soma kamar wata zararriya, tana ƙoƙarin zare jikinta da bakinta a nashi. Ya cire bakinsa cikin mawuyacin hali, muryarsa can ƙasan maƙoshi saboda halin da yake ciki ya ce, "Wai me haka ne Tanwir? Ki bari mu ji daɗin juna mana." Wani kallo ta watsa masa mai haɗe da harara, tana fidda numfashi sama-sama. "Mu ji daɗin juna? Ni matarka ce?" Ya kashe mata idonsa ɗaya sannan ya ce, "Kin wuce matsayin mata a gurina, ki yi haƙuri ki bar ni na ji daɗin ki please. Kusan 3 months kenan ban yi sex da ke ba. Duk da ina cikin tsananin sha'awarki." Ya janyo ta jikinsa ya tsarke hannunsa da nata yana messaging. Hankali yana narke mata a jiki. "Dakata," ta faɗa ba tare da ta janye jikinta daga ta ɗaga masa hannu. "Ba na son jin komai daga bakinka. Ta yaya zan ci gaba da yarda kana taɓa min jiki bayan ni yanzu na daina son ka? Mu ajiye maganar kina sona ko ba kya sona, but kin san na yi ƙoƙari dai a ce tun sex ɗinmu na ƙarshe ban sake yi ba. Wannan kuma ka ga dama ne. Kai ni ban ma yarda ba. Ta ya za ka zauna har tsawon wannan lokacin baka kusanci mace ba? Bayan layin da karuwai ke maka a gida? Zuciyata ma bata yarda ba. Don haka ka je inda ka saba iskancinka da karuwanka, ni jikina ba na iskanci ba ne, na aure ne. Aure ma ba da ɗan fashi da makami ba. Na kamili nutsatstse wanda ya san kima da darajar kansa da ƴan uwansa da gujewa kansa abin kunya." Ta ƙarasa maganar tana tsaida ƙwayar idanunta a cikin nashi. "Ni kike faɗawa haka? Ni na dawo haka a gurinki, Tanwir? Ni karuwai ke jawa layi?" Ya yi mata waɗannan tambayoyin a jere cikin zafin rai. To to to, ai ba ƙarya ne ba. Suna maka layi, don haka ka je gurinsu ko gurin wacce mai idanuwa a tsatstsayen ka ci gaba da morar jikinta. Zuhra ne sunanta ko Zara? Ni na manta. Ta ƙarasa maganar cike da kishinsa. "Ba zan je gurin ko ɗaya a cikinsu ba. Idan ma iskanci zan yi sai dai na yi da ke, don na fi jin daɗin ki akan kowace mace da na yi mu'amala da ita." Ya yi maganar yana tsotsar lips ɗinta. "Kin kuwa san daɗin ki Tanwir? Kina da daɗi sosai. Gashi ruwa baya yankewa a jikinki. Wallahi ko na je gurin wata ba zan ji daɗinta kamar ki ba. Don Allah ki bari mu ji daɗin juna." Wani irin kuka ta fashe masa da shi tana cewa, "Ni dai don Allah kar ka ƙara taɓa ni ko tunanin yadda nake, kuma wallahi daga yau babu ni babu kai har abada. Ka yi rayuwarka da duk wacce kake so, ni ma kuma na yi rayuwata da wanda na ɗauko yi tun farko. Ibrahim ɗina zai dawo ƙasar nan cike da nasarar samun lafiya. Daman kuma shi ne daidai da ni ba kai ba. Don haka na haɗa ka da Allah ka bar ruhina ya samu salama." Adnan Ahmad ya yi mutuwar zaune saboda matuƙar mamakin jin furucinta a gare sa. Har rawa yake jin jikinsa na yi masa. Ta rantse babu ita babu shi har abada, kalmar da bai taɓa ji a bakinta ba kenan sai yau. Kuma ita ce kalmar da ya fi ɗauka da mahimmanci akan kalmar ba ta son sa, don shi ba ta taɓa saka rantsuwa a ciki ba. Muryarsa na rawa ya ce, "Tanwir, na faɗa miki ɗazu, sannan zan sake maimaita miki, duk wani jin daɗin rayuwa idan babu ke a cikinsa is nothing jikinsa. Wannan damar ta wuce. Wannan damar ta wuce. Ko a da da nake jin ina son ka, ashe ba so ba ne, burgewa ce. Yanzu kuma na gode wa Allah da ya buɗe min idanuna na gane kuskure zan yi. Ya yi shiru ya tsura wa ƙaramin bakinta ido da fuskarta yana kallonta. Ƙirjinsa na dukan tara-tara, ko da wasa ya kasa ƙifta idanun shi a kanta.
Ya sanya ƙwayar idanun shi a cikin nata sosai domin ya tabbatar da gaskiyar maganarta. "Ni kike faɗawa haka, Tanwir?" Ya jefa mata tambaya. Ta yi ƙasa da kanta don ba za ta juri kallonsa cikin ƙwayar idanun shi. Shi kuwa so yake ya ƙara tabbatar da abin da ta faɗa masa. "Ko da wasa, Tanwir, ban taɓa expecting za ki faɗa min haka ba, amma ki sani ni ɗin nan dai ni kike so, kuma wallahi idan duk duniya za ki faɗa wa cewar ba ki so na, ba zan yarda ba. Ni ne fa Adnan Ahmad, mutumin da tun tasowarsa bai taɓa samun faɗuwa ko aji. Position ɗina first ne, ba na zuwa na biyu bare akan aikina." Abin da ta tsani ji kenan, tutiya da aikin banza sai ka ce wani abin arziki. Yana taƙama da sana'ar fashi, yana tutiya a inda ga maza can a ofis suna aiki ko daƙon kaya a kasuwa. Ba su yi alfahari ba, amma shi ya zauna yana alfahari da aikin banza. Tsaki ta ja cike da takaicinsa. "Tanwir," ya ƙara kiran sunanta cikin zazzafar muryarsa, tana jinsa ta ƙi amsawa. "Kina ji na ina miki magana kin yi banza da ni? Kuma kin san abin da na fi tsana kenan?" Kasa ɗagowa ta yi bare ta amsa masa. "Ke fa macen da na ɗanɗana wa daɗi na ce, kuma ta ji ta ci ta haukace akan lallai sai na aure ta. Ta yi kuka duk akan na amincewa aurenta. Wallahi, wallahi kin ji na rantse ko ɗan yatsarki ba za ki bari wani ɗa namiji ya riƙe ba, bare ki yarda da shi ya aure ki har ta kai ku ga yin sex. Da ni ne kawai za ki yarda, ko da kuwa ba kya so za ki bari na yi. Ke ba ki ma isa ki hana ni ba, ko a yanzu na so yi zan yi sex da ke." Ya ƙarasa maganar a fusace yana zama mayafin da ta yi rolling ɗin kanta da shi. Jin muryarsa ya sa ta tabbatar da ransa ya gama ɓaci, amma ba za ta taɓa yarda ta sake mallaka masa kanta ba. Ta buge hannunsa, "Ka buɗe min ƙofa, ina son zan wuce. Direba na jira." Kar ya yi tunanin wani abu daban. Bakinsu ya haɗe ya fara tsotsa har sai da ta ji brain ɗinta na neman juya saboda shauƙin daɗi. Salonsa na daban ne, bata san da me za ta haɗa shi shan bakinsa ba. Amma jin daɗi take tamkar tana cikin Aljannatul Firdaus. Sai da ya tsotsa son ransa sannan ya sakar mata baki ya bar ta zaune tana kallonsa tamkar wata wawiya. Ya haɗa rai sosai kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. I'm going. I'm going to take you to my house. Spend one week with me. Fuck you. Six different way I like. Maybe idan na yi miki haka za ki shiga hankalinki. Shut up! Ya katse ta cikin fushi yana nuna ta da ɗan yatsansa. "Babu wani Adnan, tunda ba za ki fahimce ni ba ni ma ba zan fahimce ki ba." Wani matsananciyar tsoro da firgici ne suka haɗe suka mata diran mikiya a jikinta. Ta san tun da ya furta zai aikata. Tunanin mafita ta soma nema, nan take ƙwaƙwalwarta ta shiga buɗewa. "Ki lallaɓa shi ki ba shi haƙuri. Ko romancing ɗinki ne ki bar shi ya rabu lafiya, ba sai ya sake ganin ki ba." Ta kamo hannunsa cikin nata, muryarta a sanyaye ta ce, "I'm really sorry. Na tuba, ba zan sake ba." Ya ɗan kalle ta yana ɗage giransa ɗaya. "Da wuri haka? Ai ban ɗauka za ki saurin karaya ba akan abin da za ki ji daɗi. Ni ma na ji, mu taru mu ji daɗin juna." "Na sani, amma direba za ka duba. Muna barin gurin nan girmana da mutunci na zai zube a idanunsa. Ka kiyaye min wannan mutuncin please." Tunda ta soma maganar yake kallon ƙaramin bakinta da take motsawa, gaba ɗaya tsoro da nadama ne a tattare da ita. "Ki mai da hankalinki jikinki, ki dinga sanin irin maganar da za ki faɗa min, Tanwir, saboda kin san abin da zan iya da wanda ba zan iya ba. Sannan direba ta ina zai ganki? Kar ki manta glass ɗin motar nan baƙi ne." Ya ƙarasa maganar yana shafa saman ƙirjinta zuwa wuyanta. Ya kai bakinsa cikin kunnenta yana lasa yana shaƙar ƙamshin turarenta. A hankali ya juyo da ita ta fuskance sa. Ya janyo wuyan rigarta ya ciro breast ɗinta duka biyu. Idanunsa ya tsura wa bobs ɗinta yana cewa, "Wayyo Allah." Ya kai bakinsa kan nipples ɗinta.
Ɗaya ya fara tsotsa yana lumshe ido. Gabanta ya dinga duka tara-tara ga wani shauƙi da ke ziyarar sansar jikinta. Ya ɗago fuskarsa da ke murtuk, ya sanya ƙwayar idanun shi cikin nata yana murza ɗaya nipple ɗinta. Wani irin zir ta dinga ji a jikinta don gaba ɗaya ta wuce dama kuma Allah ya yi mata baiwar ni'ima. Bata san sanda ta kai hannunta kan sumar kanshi ta fara shafawa numfashinta na ɗaukewa ba. Bakinsa ya cire akan nipples ɗinta ya bar hannunsa ɗaya yana aikin sarrafa bobs ɗinta. Ya haɗa bakinsu nan komai ya sauya a gare sa. Shauƙi ne kawai ke ɗibarsa. Ya kusan mintuna 30 yana maƙale da ita har sai da ya ji ya ɗan samu nutsuwa, relief. Sannan ya bar ta jikinta a mace ta mai da boobs ɗinta tana sauke numfashi. Ya zaro bindiga a ƙugunsa ya kai daidai bakinta a hankali. Zan iya kashe kowaye. Kar ki yarda na yi kisan kai. Yana gama faɗar haka ya nuna mata murfin mota da bakin bindiga. Out! Jikinta a matuƙar sanyaye ta yafa mayafi ta yunƙura ta fito ba tare da ta ce masa uffam ba. Bai damu ba, sai dai idanunsa na kallon ta ta cikin mirror, yana kallon every step of her. Ya yi mugun tsura ma bayanta ido yana kallon ta har sanda ta ƙarasa jikin mota irin wacce yake ciki. Direba na ganin ta ya fito da sauri tsaf ya ƙare masa kallo. Ba wancan tsohon ba ne, wannan ya ɗan fi wancan ƙuruciya. Ya buɗe mata gidan baya ta shiga ta zauna, ya mai da murfin ya rufe, shi kuma ya dawo ya shiga mazaunin driver. Ya ja suka wuce sannan Jaguwa ya sauke numfashi da ajiyar zuciya. Ko da ya isa gida gaba ɗaya kowannensu ya sauya kaya zuwa na zaman gida ya wuce ɗakinsa. Kunnensa manne da waya yana cewa "Ok, no problem, za a kawo magani. Shi fa kuɗin? Ok, da kaina ma zan shigo na kawo." Yana shiga bedroom ɗinsa Anas ya shigo. Ina ka tsaya? Kai nake jira, ina son zan wuce gida. Ya baka wuce ba? Ta ya zan wuce ban san a halin da kake ciki ba? Murmushi ya yi. You are the best, Anas. Na je mun haɗu da Tanvir ne. Anas ya shafa sumar kanshi yana cewa wannan soyayyar dai ko da yake gara ka yi lokaci ne, bari na wuce. Ya juya yana murmushi jin daɗi. Anas ya shigo a lokacin Hali ta shiga yin alwala domin an ɗan jima da yin kiran sallar magariba. Za a iya tayarwa a kowane lokaci. Shi ma ganin haka ya koma ya fice ya ɗauro alwala a harabar gidan bisa ƙa'idarsa. Bai shigo ba sai bayan isha'i. Wannan daren ma kamar kowane dare sun mori junansu. Don yanzu Hali ta zama 'yar hannu, an daina gudun miji. Tana matuƙar ba wa Anas haɗin kai a shimfiɗa, don haka nan ta tsinci kanta da ƙin masa rowar jikinta. Ɓangaren Jaguwa kuwa a daren ya kai wa Malam Mudi komai da suka amsa. Sannan suka shiga tsara wani aiki shi ma dai akan masu alƙaryar koken. Sun jima suna tattaunawa inda Malam Mudi ya yi ta masa magana akan aure. Malam Mudi zan yi ne, ko ma na ce lokaci ya yi. Tun daga wannan lokacin Tanvir bata kuma samun sukuni ba. Kullum damuwarta Jaguwa baya barinta ta huta. Kusan idan bai zo ofis ɗinta yau ba, to lallai zai zo washe gari. Kowa yanzu a gurin aikinta ya san akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninta da shi, don gaban kowa yake nuna irin son da yake mata. Gashi wasu daga cikin abokan aikinta sun fara bashi goyon baya, hatta Dr. Muiz ya zubar da makaman yaƙinsa ya haƙura ya bar masa. Haka Momi kullum cikin tambayar ta take ci gaban da aka samu. Magana ɗaya take gaya masa, ba su fahimci juna ba saboda ya fahimtar da ni yadda yake so na haka yake son aikinsa. Ba zai iya rabuwa da aikinsa saboda ni ba, haka zalika ba zai iya rabuwa da ni don aikinsa ba. Kowannensu na da matuƙar muhimmanci a rayuwarsa. Momi ta sauke numfashi ta ce sai ki duƙufa gurin nafilfili, azumin Litinin da Alhamis domin Allah ya yi miki zaɓin aurensa ko rashinsa. To Momi, insha Allahu zan yi, amma ni yanzu kawai gara na auri Aibi. Lallai addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Duk wanda addu'a da ikhlasi zai ga aiki.
Allah dai ya yi miki zaɓi mafi alkhairi a rayuwarki, amin, ta amsa tana runtse idanunta. A lokacin da su Jaguwa suka tsere zuwa wani aiki a Ogun State, a lokacin samun cikin Hali ya bayyana. Murna a gurin Anas ba sai an faɗa ba, haka ma Jaguwa da Abi duk sun yi matuƙar murna da samun ƙaruwar da za su yi. Dan Shafiq ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Yanzu kullum Anas idan zai fito da ita yake fitowa ya ajiye ta a gurin Ammi ya taho gurin gal ɗinsu. A nan take yini sai idan zai dawo ya biya ya ɗauke ta. Sosai take samun gata daga ɓangaren mijinta da 'yan uwanta. Don ko Shafiq ba a barta a baya ba. Gata da kulawar babu adadi, babu adadin soyayyar da mijinta kullum ƙaruwa yake. Ko tari ta yi sai ya tambaye ta bare motsi. Ta wuni gidan Ammi tana nan nan da ita. Ta dawo gida mijinta ya ta tarairayarta, ita kuwa tana zuba masa shagwaɓa. Farar mota ce ƙirar Jeep baƙa sitik ta tsaya a cikin harabar headquarters cikin isa. Cikin isa ya fito ya soma tafiya yana gyara zaman 'yar saman suit ɗinsa. Ƙananan ma'aikata na ƙasa da shi suka shiga gaishe sa yana ɗaga musu hannu har ya ƙarasa ofis ɗin mai gidansa. Ya zauna yana gaishe sa ba tare da ya amsa ba ya ce, ina jin ka. Yallaɓai, yanzu gaba ɗaya an gama tsara yadda za a kama Jaguwa da tawagarsa. Yanzu haka suna shirin zuwa wani operation ɗin ranar 17 ga wannan watan. Sai me kuma? Muna gudanar da binciken ɓoye ne. Za mu kamo shi zuwa babban ofis ɗin. Wace magana ce wannan? Binciken ɓoye kuma? Ya faɗa cikin tashin hankali. Idan har kuka je ba ku yi nasara ba fa, kyakkyawan halaƙar ku da CP za ta ruguje. Kima da darajar da yake ganin ka da ita za ta lalace. Ya ƙarasa maganar yana numfasawa sannan ya nuna sa da yatsansa. Ka zauna ka yi nazari sosai akan tunkarar waɗannan 'yan fashi. Ka yi tunani sosai a kai. Ya girgiza kai cike da damuwa. Yallaɓai, wannan fa shi ne karo na farko da za a yi gaba da gaba da Jaguwa bayan tsawon shekaru da muka ɗauka muna bibiyarsa. Yallaɓai, masaniyar fikirarmu mai ƙarfi ce. Idan har ba mu yi nasara ba, ka kira taron manema labarai ka ce lallai ba mu san abin da muke yi. Idan kuma muka yi nasarar kama shi, duk masaniyar da ya bayar ka shigar da shi a rahoton da za a gabatar a gaban IG. Yallaɓai, wannan al'amarin ina hango nasara ta ko'ina. Ya yi maganar yana murmushin jin daɗi. Shiru mai gidansa ya yi kafin daga bisani ya yunƙura ya miƙe tsaye yana furzar da numfashi tare da ƙara gyara zaman rigar jikinsa, sannan ya goya hannuwansa duka a baya. Haka shi ma DC ya miƙe ya biyo bayansa, ya taku ɗaya zuwa biyu ya tsaya yana dubansa. Wa zai je wannan farmakin? ASPT Ibrahim, jami'in sirri. Ya cimma ayyuka da yawa sannan yana cimma nasara 100%. Ofis ɗin ya ɗauki shiru, baka jin maganar komai sai na AC da ke aiki a ofis ɗin da saukar numfashinsu. A yaushe kenan ya dawo ƙasar? Kwanaki 5 da suka wuce. Shi ne zai tunkari aikin haka? Ai zai iya, domin ya dawo cike da ƙoshin lafiya. Mu ma ba za mu bar shi haka ba. Za mu haɗa hannu da hannu ne domin kawo ƙarshen Jaguwa. Bai sake magana ba, ya ci gaba da zarriya. Lallai kuwa zai shaida wa Jaguwa wannan mummunar labarin ya ankare da wuri. Kamar kullum tana zaune a ofis ɗinta ya shigo yana ciccin magani. Da hannu ta nuna masa gurin zama. Ba zama ne ya kawo ni ba. To kana iya wucewa dan ina da abin yi. Baki isa ba. Yadda na baro tarin ayyukan da ke gabana na zo, lallai ke ma dole ki yi lokaci. Ya faɗa yana dukan tebur ɗin gabanta. Ta ɗago ta tsura masa ido, shi ma ita yake kallo jikinsa na tsuma. Dan ya gaji da wahalar da shi da take. Ina jin ka. Yau kuma da me ka zo? Tsaki ya ja ya watsa mata harara. Ta shiga hankalinta jin ta yi shiru ya ƙi magana, ta sunkuyar da kanta ta ci gaba da aikin da ke gabanta. Unexpected ta ga ya janye fayil ɗin gabanta ya ɓarka, ta ɗago a rikice tana dubansa cike da mamaki. Bata gama mamaki ba ta ji ya watsa mata a fuska ya sake ɗaukar wani. Ganin zai ɗauki na uku ta tattara ta ɓoye a bayanta ta ce, wai meye haka?
Ban sani ba, ki ajiye komai ki yi lokacina shine zaman lafiya. Ta ja dogon numfashi ta sauke kana ta soma magana. Ya kamata zuwa yanzu ka fahimce ni, mun yi soyayya a da. A yanzu kuma babu ita. Wannan soyayyar ka fahimce ni. Ka yi haƙuri, Allah zai baka wacce za ta yi daidai da rayuwarka. Dan yanzu Aibi, kar ki sake ki ƙarasa wannan sunan, kin ji na faɗa miki. Ya katse ta a fusace yana huci kamar zakin da ya ga abinsa ya rasa. Bayan sekon 2 ya kwantar da murya. Ni ban san ta ya zan fahimce ki ba, amma ina son ki fahimci ciwon abin da nake ji a kan ki Tanwir. Ban taɓa faɗuwa a komai ba, don hakan ba zan faɗi a soyayyarki ba. Tun wuri ki cire wannan soyayyar. Ka gani gaba ɗaya so nake ka rabu da ni, ko dole ne? Ya tsura mata rikitattun idanunsa yana kallon ta. Can kuma murmushi ya bayyana a cikin fushin da ya yi. Kika ce na rabu da ke ko? Ta kaɗa masa kanta alamar eh. Daman kin koyar da ni yadda zan so ki ne don ki juya min baya? Ban sani ba, amma dole ka karɓi faɗuwa tunda ba za ka ɗauki shawara ba. Ka ajiye girman kan nan naka sannan ka jajirce wa zuciyarka, ka zubar da makaman yaƙinka, ka sauya rayuwarka daga ta dabbobi zuwa ta bil'adama. Dole ka amsa faɗuwa. Idan ma har ka kasa aikata hakan, ni da kaina zan sa polisawa su damƙe ka, damƙa kuma ta har abada. Don sai na tabbatar da ka shiga. Wannan ne kuma ƙarya ne, don zuciyarki ba za ta iya ba Tanwir. Kina gani na cikin damuwa za ki fi ni shiga tashin hankali saboda ke ma mayya ce a kan suna. Wannan labarin da ne Adnan. Wannan zuciyar ta daina son ka, kai ina jin ma ban taɓa son ka a rayuwata ba. Waccan ma na burgewa ce kawai kamar yadda na faɗa maka. Kana burge zuciyata ce da wasu abubuwa. Daga lokacin da ka ce kana so na, na ji babu waɗannan abubuwa. Da you are liar, Tanwir, why are you lie to me? Dama akwai abin burgewa a gurin ɗan fashi da makami? Kar ki manta, ni fa tantirin ɗan ta'adda ne da ƙasa gaba ɗaya take nema na. Me yasa zan burge ki? Ta yi shiru ƙirjinta na duka. Wallahi ta sani ba iya burgewa ba ce, kawai tsantsar soyayya ce. Sai dai ba za ta iya sadaukar masa da farin cikin da yake buƙata daga gare ta ba. Wallahi ban taɓa faɗuwa a komai ba, tun daga kan jarabawar aji har zuwa mu'amala ta rayuwa. Lokacina na awa 1 shine lokacinki na awa 5. Ki mai da hankalinki sosai, ba za ki iya komai akan ki raba zuciyarki da soyayyata ba. Gara ma ki yarda cikin sauƙi mu yi abin da ya kamata, lokaci na ƙure mana. Don komai zai faru, komai zai faru, ni ba zan rabu da ke ba. Yana gama faɗar haka ya juya ya nufi hanyar fita cikin tsananin fushi yana ƙoƙarin fita, Aibi na ƙoƙarin shigowa. Babu wanda ya tsaya wa ɗan uwansa har gara Aibi ya ɗan karkace. Shi kuwa Jaguwa kai tsaye ya fice, Aibi ya bi bayansa da kallo, babu abin da ya ɗauki hankalinsa kamar zanen hannunsa da ya ɗan leƙo ta ƙasan hannun rigarsa. Aibi ta kira sunansa da sauri ya mai da hankalinsa kanta yana duban ta tare da kulle ƙofar. Tanwir, waye wannan mutum? Kai na ciwo Aibi kamar ya cire. Oh sorry my time. Kin ci abinci kuwa? Ta rausayar masa da ƙwayar idanunta tana girgiza masa kai. Ke fa likita ce, bai kamata kina barin kanki da yunwa ba. Ki dinga ƙoƙari kina cin abinci a kan lokaci. Bari na ƙarasa aikin mu wuce gida. Yayi shiru yana kallon takardun da ke watse a ofis ɗin. Waye wannan aikin? Ta yi shiru don ta rasa me za ta ce wannan mutumin. Kai Aibi, me yasa ka fiye damuwa da tambaya? Ok, na yi shiru. Ƙarasa mu je. Ya ci gaba da tsayuwa yana tunanin zanen hannun Jaguwa. Kasa yin komai ta yi ta tattara abubuwan da ta ce su tafi. Gudu Jaguwa yake a kan titi cikin rashin nutsuwa, ji yake kamar zuciyarsa za ta buga. Hakan ne ma ya sa ya ga kamar baya gudu a kan titi. Tsaki ya yi ta yi yana ƙara gudu, duk jikinsa tsuma yake, ƙwaƙwalwarsa ta hargitse kamar wanda sabon hauka ya kama. Bayan doguwar tafiya da ya ƙaraso bakin tafkeken gate ɗinsa, ya yi hon, mai gadi ya fito da sauri daga ɗakinsa.
Ya buɗe masa ya shigo tare da ƙarasawa inda yake fakin motocinsa, ya yi fakin ya fito ya nufi cikin gida. Duk zaune a babban falonsa ya same su sun baje, yayin da wasu daga cikinsu ke shan taba, wasu wiwi, banda Anas da kunnensa ke manne da waya wanda ya san da matarsa yake. Gaba ɗaya yaransa na ganinsa suka miƙe suna masa sannu da zuwa. Da ƙyar kawai ya amsa musu ya nufi hanyar bedroom ɗinsa yana ɓaɓɓalla botulan gaban rigarsa, zuciyarsa na matuƙar zafi. A tsaye Anas ya same sa yana zariya a ɗakin tamkar wanda ya yi wa sarki ƙarya. Adnan a zuciya ya juyo a hankali ya kalle sa kamar zai yi kuka. Me ke faruwa da kai? Shiru ya yi. Ya kasa magana, ya rungume hannuwansa duka a ƙirjinsa yana jin wata irin tsantsar soyayyar tana ratsa shi. Dan Allah ka faɗa min abin da ke damunka. Duk kayi wani iri. Kallonsa kawai ya yi ba tare da ya ce uffan ba. Ka faɗa min mana, ko kana da wanda za ka faɗa wa da ya fi ni ne? Da ya fi ni abokinka. Kukanka ne, ni abokin kukanka ne. Idan ma damuwa ce mu yi tare, idan ma ta kama mu yi kuka mu yi ajiyar zuciya. Jago ya sauke, ina cikin damuwa. Na rasa yadda zan yi Anas, wallahi ina son Tanwir. Soyayyar da ba za ta misaltu ba a zuciyata. Soyayyar da ba za ta misaltu ba, zuciyata za ta daina bugawa in har ban mallake ta ba. Kamar Anas ya yi dariya, amma ya danne. Ai wannan duk abu ne mai sauƙi. Za ka mallake ta, sai dai na gode wa da yau ka furta yadda kake ji a kanta. Ka ga yadda Tanwir take wasan ƙwallo da ni? Anas, wai ni Anas? Sorry my friend. Shi yasa nake ta faɗa maka a can baya, ka ƙi fahimta ni. Faɗa maka ka kiyaye ranar da za ka dawo kana mutuwar santa. Please Anas, ka taimake ni ta fahimce ni, ta bar ni da aikina. Kai ka san yana da muhimmanci, insha Allahu za mu san abin yi. Haka dai suka yi ta tattaunawa har sai da abokin CID ya shigo gidan har sai da abokin CID ya shigo gidan ba su sani ba. Cikin ɗakin sai ya tura sa, da gaske da gaske da bindiga a jikinka ka shigo da ita? Na shigo mana, lallai hakan mu za ta cimma ruwa, yau za mu taki sa'a. Gaba ɗayansu suna nan yanzu, sojoji da polisawa da DSS za mu kira su yi wa gidan diran mikiya. Na gode wa Allah. Yau aikina ya zo ƙarshe, matsayina na mai gadi ya ƙare. Ya ɗauki waya ya tura saƙo. Suna cikin wannan tattaunawar Jago ya fito ya nufi lambu yana zuƙar wiwi. Har zai shiga sai kuma a daidai lokacin mai gadi ya fito tare da baƙonsa. Ka ga mu zauna a nan kafin su ƙaraso. Suna zama sai ga Jago yana tafiya yana zuƙar wiwi yayin da hannunsa ɗaya ke cikin aljihun wandonsa. A hankali idanunsa ya kai bakin ƙofar ɗakin mai gadi, mutum biyu ya gani zaune. Ya yi mamaki matuƙa, don haka cikin tsananin tashin hankali ya yarda karan sigarin hannunsa yana ƙoƙarin ƙarasowa inda suke. Tun daga nesa mai gadi ya ce, gashi nan fa, shi ne Jaguwa. Bakinsa kawai Jaguwa ya kalla ya fahimci abin da ya faɗa. Yana gama ƙarasowa. Yallaɓai, ƙanin abokina ne ya kawo min ziyara bayan tsawon lokaci da ya yi baya ƙasar. Sa'ad ya gaishe sa. Sa'ad ka gaishe sa mana. Wanda aka kira da Sa'ad ya gaishe sa. Jaguwa bai amsa ba, don haka nan ya ji maganar mai gadi bata shige sa ba. Bugu da ƙari faɗuwar gaba mai tsanani da ke kai kawo a ƙirjinsa, kuma ya kasa danganta hakan da matsalar Tanwir. Juyawa ya yi ya nufi hanyar baya, bai tsaya a ko'ina ba sai inda tukunyarsa take. Kallo ɗaya ya mata ya ga alamun an taɓa, ko ma ya ce an canza mata zama daga yadda ya ajiye, don shi mutum ne da ko yaya ka taɓa masa abinsa zai gani, duk kuwa tsawon lokacin da ya bai waiwayi abin ba. Tsaye ɗaya ya yi kasancewar dogo ya ɗauko nan ya ji wata sabuwar faɗuwar gaba sakamakon ganin madubinsa da ƙahonsa sun yi baƙi ƙirin saɓanin yadda ya ajiye su. Ko baba ya faɗa masa duk sanda ya haka akwai damuwa. Da sauri ya zagaya ta ɗayan hannun ya koma ɓangarensa, hankalinsa a tashe yana kiran layin baba yana masa bayani. Tabbas aikin wannan alama daga gani alama ce ta polisawa za su iya shigowa gidanka a duk sanda suka so.
Haka zalika waccan aikin na saduwa da yarinyar nan ma ya lalace. Shi yasa na ce ka aure ta ka tsaya jayayya da ni. Ƙoƙarin da nake yi kenan Baba, saboda na kamu da tsananin so. Bai ƙarasa maganar bai soma jin jiniyar 'yan sanda. A guje ya fito daga ɗakin. Sunan Anas ya fara kira da ƙarfi, sannan sunayen sauran ya biyo baya cikin ƙanƙanin lokaci. Cikin ƙanƙanin lokaci suka hallara a gabansa. Kulle gaba ɗaya windows ɗin part ɗin nan da duk wata ƙofa da za ta fitar da mutum waje. Da to a nan zan dakata. A madadin Aisha A. Bagudu tare da ni Zainab Ibrahim.